Tsamiya Babba, a yi hankali wajen inda abin da yake kawo
Ɗaukewa.
Alhamdulillah, a wannan gari Garawa ko Tsamiya Babba, wata karamar hukuma ce, Gezawa. Abin da ya sa muke wannan saboda zamani ya canja mana, ana gabatar da dukkanin abin da ake gabatarwa kai tsaye duk duniya
tana kallon abu. Ƙwarai da gaske to. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
عليه صلاة الله ثم سلامه ترقينا إلى
برق بدا نحو
المرابع يلمع فأمن امرأ إذ يلمع البرق يدمع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
لمات بوهن وإكيت سبابة ورقع قدم ساعة الحي يعجب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
يذكر أيام السبا ويقرب إلا لوعة وتوجه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
سقى الله
أرضا بالمدينة ما الرحال فيه خرجي يركع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
حبيب الله وهو أمينه ديار بها تلك المرافق أجمع.
عليه الله ثم سلامه صلاة إلى الذكر والود.
اللهم محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الكبرى وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله ومقداره. ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, dangane da ‘yan uwa masu tarawa yanzu a cikin jihar Kano a arewacin Najeriya. Da kake ɗan uwa a wannan gari muke a yanzu, musamman waɗanda suke shafin Shura TV ta Ɗariƙar Tijjaniya, Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya ta Najeriya, to shafinta na Facebook. In an tara za a iya samun waɗannan mawalid na sauran manyan shahannanmu insha Allah. Sannan a iya tarawa a shafin Facebook har yanzu, a shafin Ɗan Aminu Mai Diwani TV, manhaja ta Facebook. Sannan har yanzu dai a manhaja ta Facebook akwai shafin Faila TV mai Faila, Faila. In an yi sacin za a ga haɗa rubutun Arabiya a jiki, ita ma TV mu ce. Sannan akwai Ruhul Adab TV, ita ma dai a shafin Facebook, ita ma ta mu ce. Sannan akwai Sahibul Faiba TV, ita ma TV mu ce. In an yi sacin ta za a ga wannan. Waɗanda suke hawa kan YouTube za su yi sacin akan channel ɗin Awwal D Diwani TV a YouTube, za su ga waɗannan majalisu da ake gabatarwa,
ko kuma su duba su yi sacin Yaro Habibillahi wa wa aminuhu diyarun biha tulfal marafiq ajma'u.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
ديار حبيب الله وهو أمينه، ديار بها تلفى المرافق أجمع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
ديار لمن هام الفؤاد بحبه وتذكاره للقلب مرعا ومرتع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
وقد كان خير الخلق فخما مفخما وذا هيبة والمشي فيه تقلق.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
وأظهر لونا
العين تزدري بعين ما عند الكميلة ترتع. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
وأنزل عين أهلب الشفر واسع جبين رسول الله والخلق أوسع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
To alhamdulillah dai abin da yasa saboda an shiga zamani ne. Da shi Ibrahim ya ce wa zamani bi makani, makani bi zamani. Akwai wanda mun faɗa ba na Amina A, Amina A Faira ne Faira. To dangane da matasa kenan, waɗanda kuma suke neman abin ta muryoyi, za ka iya yin sallama a WhatsApp kan lambar waya 0 7 0 6 23 27 21, 0 7 0 36 23 27 21. Tattaunawa akan lamarin soyayyar manzan Allah. Daman shi ne makasudin maulidi ai. Shi ne ginshiƙin maulidi, ƙaunar manzan Allah. Wanda san manzan Allah shi ne imani. Kamar yadda kowa ya sani a nan, mutum yana musulmi, yana ɗan Tijaniya, yana ɗan faila. To, shi dama abin da ake kira addini, abubuwa guda uku su ne suka haɗa addini. Sai abubuwa guda uku sun haɗu. Sai an samu islamu, sai an samu imanu, sai an samu ihsanu. Waɗannan igiyoyi guda uku su aka tuke ake kira addini. Shi kuwa musulunci, kamar yadda mala'ika Jibril ya zo tambayi manzon Allah, sai na Umar yana cewa baina ma na julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama zata yawmin ittala alaina rajulun shadidu bayadi thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi athar as-safari wa la ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallama أسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه فقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. Wato a gurguje dai sai na Umar ya ce muna zaune sai ga wani mutum ya zo mai kyakkyawan kaya, farin kaya kan da bakin gashi wul ko saduk, kuma gashi ba a ganin alamar matafiyi ne, ba wata kura a tare da shi, kuma gashi a Madina dai ba mu taɓa ganin sa ba, ba wanda ya san shi, ko mu muhajirai ko ansaru, babu wanda ya san wannan mutum. Har sai da wannan mutum ya zo gurin manzon Allah ya zauna, saboda a nuna mana ladabi, zama ake a gaban malamai saboda ladabi. Ya zo ya jingina gwiwarsa da gwiwar manzon Allah, sai ya ce ya Muhammad, wannan kiran Jibrilu ne dai a taƙaice kamar yadda kowa ya sani. Ya ce manzo Allah ya gaya masa ne musulunci. Manzo Allah ya gaya masa kalmar shahada, ko ka kira ta kalimatu shahada, ko ka kira ta kalimatu shahada, kalimatu shahada ko kalimatu shahada. Idan mansubiya ce ko majaruriya za ta zama kalimatai shahada ko kalimatai shahada, da mansubunta da majarurinta, ɓangaren nahu kenan. In an kira ta kalimatu shahada mufrada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, Guda ne, ma'ana sai da su ake shiga musulunci. Ja'alahu maqrunan fil adani ma asmihi kazaka fil imani, ma asmihi kazaka fil imani. To manzo Allah ya gaya masa kalmar shahada, ashhadu Allah ila anta shahada Allah ila illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sannan sai sallah, sannan sai azumi, sai zakka, sai aikin haji ga wanda ya samu dama. Wannan bako ya ce kayi gaskiya ya Rasulullah. Sai na Umar ya ce gaskiya mun yi mamaki, to ya daga bashi labari ce kayi gaskiya, shi ma ya san me ake nufi. Sannan ya sake tambayar manzo Allah a duniya da imani, ba ni labari akan me imani. Sai ya ce ke imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar lahira da kaddara, fara ko baka. Eh, sai ne fara ko baka, mai zaki ko mai ɗaci, shi ne khairihi wa sharrihi. Shi babu sharri a dangantaka da Allah. Eh, shi komai alheri ne. Saboda haka ya ce kayi gaskiya ya Rasulallah. Sannan ya ce da manzan Allah, ka bani labari akan me ihsani. Sai manzan Allah ya ce abin da ake kira ihsani, al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Abin da ake kira ihsani, ka bauta wa Allah kamar ga ka gaishe, ka annaka tarahu, kamar kai kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu, idan baka kasance kana ganin sa ba, fa innahu yaraka, shi yana ganin ka, shi Allah. Wannan ita ce fasara na farko, fa in lam takun tarahu, idan bai kasance kana ganin sa ba, fa innahu yaraka, shi yana ganin ka. Ko kuma fa in lam takun, a yayin da ka tafi kake ganin baka ganin kanka, domin ba yadda za a yi dan adam ya rayu matuƙar kana nan a kai kuma kana neman Allah a wani waje misali, to kaga ba kai, kaga ba za ka samu ba. Kuma wannan abu ba wai wani abu ne wanda a al'umma za su ɗimota ba akan wannan. Duk abin da yake ya tabbatar da kansa, to ba yadda za a yi amfana, ba zai amfana ba. Koma ne in dai ga abu, idan ka gaya wa manomi wannan ya san wannan, ba yadda za a yi masara a binne ta tana masara ta fitar da masara, wallahi ba ta isa. Ba yadda za a yi a binne gero, gero yana gero ya fitar da gero, bai isa ba, sai ya zama babu sannan zai wanzu. Sai ba gero ake samun gero, sai ba masara ake samun masara, sai ba shinkafa, ma'ana sai babu ta shiga sannan abu yake bayyana. Manoma sun san wannan. Dan aka sa gero a ƙasa sai ya riɓe ba shi, in ya fito ma ganye ne a wancan dabbobi ne. Amma ana nan, ana nan, ana nan, kaga fa in lam takun kullu shay'in halikun illa wajhahu, kullu shay'in halikun illa wajhahu, kullu man alaiha fan. Ba ya fana ba, Qur'ani ne. Kullu man alaiha fan, kararre ne ga Allah. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wa kullu shay'in halikun, ba ya halikun ba, halikun. Alqur'ani ne yake magana. Ko za ka ji Qur'ani yana cewa walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi. Mun halimu muka halicci mutum, nunul azama ce wannan a gurin malamai. Ba wai dan Allah yana da yawa ba, a'a, Allahu ahad, la ilaha illallah. Kuma zama ne na ka san shiru ake hayaniya na ta shiga ciki, ka koma inda ka fito. Yawa, koma inda ka fito, ba ma san buƙatar kodin ɗinmu ne. To ka dawo.
Takalmi zan ba masu security.
To labas. Idan ana magana a cikin almajiran Shehu Ibrahim, yana da kyau a san me ake tattaunawa.
Saboda magana muke da duniya, wani ba zai gane ba, amma ga lambar waya nan za mu yi bayani duk daga inda kake.
Ba amma ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه. Mun san abin da zuciyarsa ransa yake masa waswasi yake tattaunawa. Sai Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi, mu mun fi kusa da shi mutum din, mun fi kusa da mutum din min hablil waridi, yadda ga jijiyar wuya. Allah ya ce ya fi kusa da kai fiye da kai. To kai kana ina? Shi Allah ya ce ya fi kusa da kai fiye da kai kanka. To ina kake kenan? In dai ba kissan nan ta Shehu Jihada ake kawowa ba. Yana da muzuru ƙato a gida, ya je so nama kilo 5 a kasuwa, ya ba matarsa ta dafa masa. Ya fita irin shan iskan nan, kafin ya dawo dai yana tunanin nama ya dahu ko ya soyu ko ya gasu. Ashe matar Shehu Jaha ta yi bakin ƙawaye, ta dafe naman nan ya dahu likif, ta rabe musu shi, suka cinye nama. Da Shehu Jaha ya dawo, sai ya zama na wannan mata ya ce ina nama? Ta ce muzuru ya cinye. Ga muzuru ƙato. Ya ce to shi kenan, nama na kilo 5 ne, bari je sai kilo a kasuwa, ɗora muzurun in gani. Sai je sai kilo a kasuwa, ya ɗora muzurun a kan kilo ɗin, sai nauyin muzurun ya zama kilo 5 daidai wa daidai, kuma daman naman kilo 5 ya so. Sai Shehu ya yake cewa to in wannan nauyin muzuru na ne, ina nama? Idan kuma wannan nauyin nama na ne, ina muzuru? Zariya ya ɗaya. Tunda ya gaya ma walaƙad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ubangijinka ya fi kusa da kai, to kai kana ina ke? Kullu shay'in halikun. Saboda haka almajiran Shehu Ibrahim mutane ne cike da Islam da iman da ihsan. Imani, wannan abin da aka ce mu tattauna a kansa shine ƙaunar manzon Allah. Assalamu alaikum ya man hubbuhu huwa dinu wa sala. Kaga addinu da islamu da imanu da ihsanu shine addini. To idan ka zo yi manzon Allah taslimi, zaka ce assalamu alaikum ya man hubbuhu huwa dinu. Wato sai ka so annabi ka sami islam, ka sami iman, ka sami ihsan, don so ki kira addini. Domin a ƙarshe da wannan bako ya tafi ya tambayi manzon Allah, akhbirni an as-sa'ati, qala mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Qala fa akhbirni an amaratiha. Qala anta lida al-amatu rabbataha wa anta rufata wal urata ri'a ash-sha'i yataqawaluna fil bunyan. Thumma intalaqa falabithtu maliyan. Thumma qala ya Umar atadri man as-sa'ilu? Qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Qala fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum.
Allah ya ƙara lafiya.
Yace Jibrilu ne ya zo ya sanar da ku dinakum, addininku, abin da ya haɗa Islam, iman, isa. Su kuma malamai suna magana a cikin Islam da akwai Islamul Islam, akwai Islamul iman, akwai Islamul ihsan, akwai imanul Islam, imanul iman, imanul ihsan, akwai ihsanul Islam, ihsanul iman, ihsanul ihsan.
Wato addini sanin waɗannan abubuwa, kuma aka gaya maka hubbuhu huwa dinu, san annabi shine addinin. Domin idan bawa ya gama rayuwarsa ba soyayyar manzon Allah, yanzu nan wani mai bayani yana cewa irin su Abdullahi dan Ubayy dan Salul sun yi kalmar shahada. Idan za ka munafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah wallahi alam innaka rasulullah nashhadu innal munafiqina lakadibun ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Suna sallah, suna azumi, suna zakka, har a aikin hajji da su, suna wa manzon Allah kirari. Allah ya ce ƙarya suke yi saboda babu ƙaunar manzon Allah, suna jiran sharri ya kuka sahabban annabi da masoya annabi. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza qalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allah yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Saboda haka soyayyan nan wanda makarantar maulidi subject ɗinta ɗaya ne, a koya ma al'umma soyayyar manzon Allah, sai sallah ce kyau. Domin duk wata ibada da kake ganin ta, kalmar wato zero ce, lambar ƙaunar manzon Allah. In babu ƙaunar manzon Allah, zero ba shi da wani katabus. Amma da ka sa lamba ta ɗaya, ita ce ƙaunar nan ta sayyidina Rasulullah, to da zero ya karu da lamba ɗaya sai zama 10. Da wani ziron ka gayyato shi sai ya zama 100. Da wani ziron ka gayyato shi sai ya zama 1000. To da ta aka nuna wa wani mutum ƙiyayya ta sayyidina Rasulullah, to kamar an ce zai cire wannan lambar ce, kaga zai koma ba shi da komai. To shi ne hubbuhu huwa dinu was-sala. Soyayyar manzon Allah ita ce addini. Ba maganar gaggawa kata da sallah ƙarfe 12:30 ko ƙarfe 1 ko ma ne za ka yi, matuƙar ba ƙaunar manzon Allah asara ce. Allah ya raba mu da asara. Shi yasa wannan wato imani da aka faɗa ƙaunar manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi. Ba wani ɗayan ku da zai imani duk da awar aikin ibada, ba wani la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi, har sai na zama ni ne mafi soyuwa ga kowa ya sannan zai sami imani. Tun daga ƴaƴa, mata, dukiya, har kai karan kanka sai ka fi son annabi fiye da kanka, domin shi ma ya fi son ka fiye da yadda kake son kan naka kai. Annabi ya fi son ka fiye da yadda kake son kanka, to kai ma ka so annabi fiye da yadda kake son kan naka. Domin Allah ce annabiyu auladul mu'minina min anfusihim. Manzo Allah shine mafi cancanta fiye da mu'minai. Kaga ba auladul muslimina ba, dan an san akwai yan jaba a boda. Don wanda yake cikin Islamu ba a boda yake, da an yi tinja tinja tura zuwa ya fada wata ƙasa. Ƙasa kan imani ana gidan tsakiya ne kafin a tafi ma ihsani. To Allah ce annabiyu auladul mu'minina min anfusihim. Annabi shine mafi cancanta fiye da kansu. Ka so annabi fiye da kanka, saboda ya so ka fiye da yadda kai san abin da zai amfane ka. Kuntum ala shafa hufratin minan nari wa anqadhakum minha. To sai mun so annabi fiye da kanmu, karan kanmu. Ka san ku dan adam ƙarshen soyayya kansa. Adam ya ga mutuwa gudun bala'i ne da shi. Kuma idan yana gudun bala'i ya ga abin da zai halaka shi a gaba, birki ba irin ɗan adam ba. Duk wani abin hawa da ka sani babu mai haɗaɗɗen birki. Gudu yana sawa a gudu a bar 'ya'ya, gudu yana sawa a gudu a bar dukiya, a bar gida, a bar mota, a bar komai. Amma baka taɓa ganin gudu ya sa an gudu an bar kai ba. Ba wanda zai gudu ya bar kansa. Duk wanda kaga yana gudu ta kansa yake gudu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da zai zama mai imani sai na kasance ni ne mafi soyuwa gare shi. Shi yasa Sheikh Ibrahim da yake shi littafin diwani wani constitution ne na ƙaunar manzon Allah, wani kanuni ne na koya mana ƙaunar manzon Allah.
Cike yake da Alƙur'ani da ayoyin Ƙur'ani da hadisai, sai dai in karatu yayi karanci. Baiti ɗaya Shekul Islam ya ga mana a hadisin nan. Yace ala fashhadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahabu. Sai dai kawo adatu tanbihi. In aka kawo adatu tanbihi, shi balarabe in kace ala mai alif da lam alif kenan, yana nufin tsaya can. Wanda yake san kira ne ce ya kuwa jama'a, sarki ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, kuma ya ce zai tsit. Shi ne Allah sai ce ala, ku saurara. Kuma Shekul Islam ya ce ala jama'a ku saurara, fa shahadu, kowa ya shaida, anni uhibbu Muhammadan, ne ina son annabi Muhammadu, anni uhibbu Muhammadan, ina son annabi Muhammadu, wa abghadu kufranan, ina kin kafirci, ba na son in shiga kafirci. Kanarin talahabu, kamar yadda wuta take ruruwa, shi sa ba na son fada kafirci. Sai zai ma fassara a baitin gaba, sai ce ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamali sai yusufu a baiti ɗaya. Ahabbu ilayya, manzon Allah ya fi soyuwa a gare ni, min walidi, fiye da ƴaƴayena, wa walidi, fiye da mahaifana, wa nafsi, annabi ya fi soyuwa fiye da karan kaina yadda nake son annabi, wa nafsi wa ahli, fiye da iyalaina, bal hamali sai yusabu, ɗale dukiya wadda ake min hisabinta. Ka san ko ɗan adam a soyayya da Allah ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati, sai ce minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min al zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Allah ya lissafa waɗannan, amma ya ce ka gaya musu baku abin da ya baka alhairi, sai ka magana neman yardar Allah. To maganar mata, ɗaya, abin hawa, mota, ɗan adam, sai Allah ya sake fassara abin da ɗan adam ya fi so na gaba ɗaya, sai ce wata hibbunal mala hubban duka can nan duk su ɗan adam. Kaga ai idan kana da kuɗin matan za su zo, idan kana da kuɗin motar za ta zo, idan kana da kuɗin amfanin gonar zai zo. To saboda haka Shehul Islam ya ce bal hamali sauru sabu, ƙyale maganar dukiyata wacce za a zo a nemi ta hisabi. Saboda ƙaunar sayyidina Rasulullah da zuci, ka ji kana ƙaunar manzon Allah, ana faɗar burgar annabi kana jin daɗi, shine mahallin maulidi. A gaya ma manzon Allah ne alƙur'ani ne, alƙur'ani littafi ne gagarau, littafi ne na sayyidul wujudi wanda aka ba shi kitabun jalilun min jalilin munazzal alaika, kitabun azimun min azimin munazzalun alaika, kitabun karimun min karimun munazzalun alaika. Wace wannan littafin abin in kaunace shi ne saboda littafin manzon Allah ne. To yana daga cikin alamun ƙaunar manzon Allah, ka ji kana son sahabban manzon Allah saboda manzon Allah, ka ji kana son sharifai jinin manzon Allah saboda manzon Allah, ka ji kana son girmamawa da matayen manzon Allah, ka yadda iyayenka ne. Dan ya ce annabi aula bil mu'minina ne anfus, sai ce wa azwajuhu ummahatuhum. Duk dan kirki, duk mumini na kirki, to matan manzon Allah iyayensa ne. Saboda haka mu a tafiyan mu ta Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, tafiya ta ahlus sunnati wal jama'a, ba mu da cece kuce tsakanin mu da sahabban annabi, ba mu da cece kuce tsakanin mu da iyalan gidan manzon Allah, shurafa kenan, ba mu da cece kuce akan maganar matan manzon Allah. Shi yasa Shehu Ibrahim ya gode wa Allah, ya ce wala ku ishiru dini hatta muhibbina balin lubbi lubbin lubbin hada dai. Za ka same mu cike da ganin girman annabi Muhammadu, cike da ganin girman alayensa. Dan ya ce arani uhibbul qurba, arani uhibbul qurba wasaba jumlatan. Ni ina ganin kaina ina son larabawa, wasaba jumlatan, ina son sahabban annabi karankatakaf.
Saba jumlatan wa alan wa ansaran, da alayen annabi da mutanen Madina, li hubbil muzammili, yake saboda san muzammilu. Li hubbi, tunda magana muke ta soyayya, a cikin kamar ka tambaye shi Ibrahim, me yasa kake son Larabawa, me yasa kake son sahabbai? Sai ce wala siyama shaykhaini summa khalifatan dukan na aba amrin wasulul mubajjil, musamman ma a shaykhai, wala siyama shaykhain, musamman shehannan nan guda biyu, sayyidina Abubakar kenan, sani sunan ibn Mu'adh al-Ghar iza qul li sahibi la tahzan inna Allah ma'ana. Musamman sayyidina Abubakar da sayyidina Umar wasulul mubajjil, wala siyama summa khalifatan yukanna aba amrin. Sannan halifan nan wanda ke masa da kinaya da aba amrin shine sayyidina Usman dan Affan, Zunnuraini kenan. Ka sa akwai masu baba a baya da suka raina kwakwalan mutane, aka ce annabi haske ne, suka ce a'a a'a malam, ai ƴaƴan annabi sunansu hasake cincin, sai da Ruqayya da sai da Ummu Kulsum da sai da Fatima da sai da Alqasim da sai da Zainab da sai da Ibrahim al-Mu'azzam da sai da Abdullah, duk waɗannan hasake ne. Shi zan san da ya aure ayan manzo Allah suka yi mata nasa. Duk wani ahlus sunna wal jama'a, har wanda ba sa maulidi, sun san wannan kirarin na Zunnuraini. Yace wala sai mashakar summa khalifatan yukanna aba amrin, wanda ake masa kinaya da Abu Amr, wa sunwul mubajjali, da kuma irin annabi, sunwani wa ghairu sunwan ɗin nan, shi jinin annabi ne, irin annabi ne, renan annabi ne, shine sayyidina Aliyu Aidara kenan. Ka san ita sayyida Fatima bintu Asad, sunan babanta Asadu zaki. Abi Talib baya nan aka haifi sayyidina Aliyu. Kafin ya dawo, ita sayyida Fatima bintu Asad wacce ta riƙe annabi, dan yana kiranta ummi ba da ummi. Bayan wafatin sai da Amina, ai kaga da ainihin Abdul Muttalib ya rasu, sai aka baiwa Abi Talib ya riƙe manzon Allah. To a hannun Fatimatu binti Asad, mahaifiyar sayyidina Ali kenan. To mahaifiyar sayyidina Ali sunanta sayyida Fatima. To saboda haka ita wannan sayyida Fatima yar Asadu tana haihuwar sayyidina Ali. Kafin mahaifinsa ya dawo, sai take ta sa masa suna irin sunan mahaifinta Asadu. Amma shi zaki, kamar da malaman Arabiya suka ce, yana da suna, sunansa ya kai dubu, sunan zaki ya kai suna 1000 saboda ƙarfinsa. Saboda Larabawa sun ce kasaratul asma'i tadullu ala wato na ko na fa'il ko na fa'atul musamma ne da sharful musamma. Yawan suna yana nuna ɗaukakar abin da aka sa yawa suna ɗin. Kace sunansa Haidara, sunan zaki ne. Da shi kuma Abi Talib sai ya ce a sa masa Aliyu. To amma ana nan ana kiransa Haidara ɗin. Shi sa idan yaƙi yake zai ce ni ne wanda mahaifiyata ta samu suna na zaki. Ke gudu sa gudu kenan. Ana kiransa Abu Turab. Ya kai inda idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi yaƙi, kafirai suka rufe gari, ya jijjige ƙyauren garin, ya duka garin kuma ya jefar da ƙyauren garin. Ƙarfin sahabbai mutum 10, ko wata ruwaya mutum 40 riƙe da ƙyauren su kasa. Sai na Ali ne jijjige shi da ɗaya. Ana kiransa mai ƙarfin kudura. Amma duk da haka idan yaƙi ya yaƙi, iza ma wa isa kan ne laysa qa'iman maqamaka shafarun fil juyush al arab rabi. Sai Ibrahim ya ce manzo Allah kirari na idan tanderu ya zafi, wanda su kansu Laraba ba san wannan magana ba sai a bakin manzo Allah. Aniyar wa'isu, idan yaƙi ya yaƙi, wasu sahabbai sun gudu a kuɗin yaƙi, shi kaɗai yake tsayawa. Shi kaɗai zai tsaya yana anan nabiyu la kadhib, ana bin Abdul Muttalib, ni ne annabin nan da gaske, ni ne ɗan Abdul Muttalib. Sai Ibrahim ya kalli nan yana cewa wa yawmin farraqa al-jaysh wahdahu ana an-nabi qala al-mustafa wa huwa mughdib wa ata Aba Sufyan mi'ata naqatin wa Safwan hatta taqarrab. Magana jarumta kan ɗan adam yana so ya ga jarumi, to annabi shine jarumin jarumai sallallahu alaihi wasallama. Soyayya gurin maulidi, gurin baje koli ne dan dasa wa al'umma ƙaunar annabi, akan ta aka ce in magana. To annabi jarumi ne a fagen mu ne kaɗai ka ɗauki wannan zai nuna ma jarumtarsa. Sahabbai guduwa suka daga fitowar Makka da aka tafi ne, kafiran wani a Hawazin suka dinga ruwan kibiyoyi da tsakuwoyi, sahabbai suka taka guje. Annabi ya aje taguwar, ya hau alfadara dundun ta manzon Allah, domin shi ka'idar doki In ya ga kai yana gurgur gurgur a ƙasa, yadda kai zai a cikin jama'a ya gudu. Shi doki ya san guntulallen kan mutum, amma ita alfadara sunanta na dakama, ba ruwanta, mutuwa za ta dinga kuzawa da kai. To annabi wannan alfadara ya hau, kuma maimakon mai ko ta ake cewa anan nabiyu, gani nan fa, ku zo gani, anan nabiyu la kadhib, ni ne annabi da gaske, shine fasara la kadhib. Yawa, anan nabiyu la kadhib, ni ne annabi da gaske, ana bin Abdul Muttalib, ni ne dan Abdul Muttalib. Aka gama yaƙin Hunayn, aka samu ganimar da ba a taɓa samu ba. Dukiya dai a same ta a wani yaƙi ba a taɓa samun irin dukiyar da aka samu a yaƙin Hunayn ba. Sai da aka dinga auna wa sahabbai zinari kwano kwano, buhu buhu, kamar yadda yake auna gero ko dawa ko masara. Sama da shekara 5 na buga lissafin kuɗin da annabi ya raba da dukiyoyi a ranar yaƙin Hunayn. Sama da shekara 5 kuɗin sun kai naira tiriliyan 4 na Najeriya wanda naira tiriliyan 4. To gurin maulidi za a gaya ma kyautar annabi. Na taɓa yin wannan karatu, wani bawan Allah yake tambayar wasu mutane, yake cewa to malaman su da ba sa maulidi ko sun san karatun nan ba sa gaya musu, ko sun sani, saboda ɗan adam yana son mutum mai kyauta, yana son mai kyauta masa. To annabi ba ma kyautar kuɗi ba ko dukiyar raƙuma, aljanna ma sai ce na ba ku aljanna. Ya kalli sai na bakar ce kai ɗan aljanna ne, sai na Umar ɗan ka san dai al'asharatul mubashsharuna bil janna. To ita kuma aljanna akwai gabanta. Allah ya ce wa ridwanu min Allah akbar. Da manzo Allah ya ce ainihin Hudaybiya zauna waye a gindin bishiya, duk wanda ya hannu da annabi Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara. Manzo Allah kenan. Dole mu so annabi domin soyayyarsa ita ce imani. Kuma a gurin maulidi ake gaya maka baje kolin ƙaunar annabi. Gashi jarumi, gashi mai kyauta. Wace gwamnati ce take da tiriliyan? Duk wani kasafi da zaka ji ana yi lissafin dokin rano ne, lissafin dokin rano, ko gangar mai za ta kai kaza ko ta faɗo ko ba ta kai ba, haka za a lissafa ko abin ya tabbata ko bai tabbata ba. To amma shi annabi gashi ne ya baka kuɗi, ya baka imani, ma'ana ƙaunarsa kenan, sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Shi ɗan adam yana son mai kyautata masa, ko da ku alƙawari ne. Aya zamanin siyasa muke, wanda zai fito takarar shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa ya zo ya ce in muka ci za mu yi muku kaza, za mu titi, za mu kawo muku NEPA ta tsaya kyan, za mu yi asibiti, za mu yi kaza. Sai ka ji ko bai cin ba da ya faɗa, sai ka ji da dama dama. Da wani zai zo ce in kuka zaɓe ni to wutar garin kuma sai an yanke ta. In kuka zaɓe, ai ba za a zaɓe shi ba. To shi annabi sallallahu alaihi wasallam alƙawarinsa tabbas ne, sallallahu alaihi wasallam. Annabi mai tawadu ne. Wannan tawadu ta yana sawa ɗan adam ka ji kana ƙaunarsa, saboda ƙa'ida mai girman kai ba san mai girman kai. Mai girman kai baya son a yi masa girman kai. Da an masa girman kai to mu za a nuna girman kai a wato yana daɗi. To annabi sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan abubuwa ƙaunar manzon Allah. Shi sa sahabi ya zo gurin manzon Allah, ya kalli manzon Allah, ya ce Rasulullah shi ne tashin alkiyama. Sai ce to me ka tana da? Ya ce ba yawan sallah ko azumi ko zakka ba, ƙaunar Allah da san ka ya Rasulullah. Ya ce to almar'u ma'a man ahabba. Sai na Anas dan Maliki ce wallahi ba mu taɓa jin daɗi irin wannan rana ba da manzon Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba. Domin ita wannan kalmar soyayya, duk wani abin da kaga ya bayyana soyayya ce tabbatar da shi. Soyayya ce ta tabbatar da shi. Wannan wurin da muka zauna soyayya ce. Duk wanda ya a duniya soyayya ce ta kawo shi, ko don soyayya ta ɓangaren halal ko ta ba ɓangaren halal ba. Don ɗan adam bai taɓa zuwa duniya ta hanyar kiyayya ba. Ko da ko wanda aka tara da ita tilas aka yi mata, to wanda ya mata tilas ɗin yana so ne ya mata tilas shi kansa. Sai a kawo ɗan adam. Saboda haka ƙaunar sayyidina Rasulullah ita ce imani yan uwa. Mu kame bakin mu daga waɗanda suke su'ul adaba a janabi na manzon Allah. Eh, mu kame bakin mu. Allah ya mana arziki da makarantar maulidi. Musamman za mu faɗa, musamman yanzu da duniya take kallon mu duk inda muka shiga. Wanda daman ne ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Daman wannan ma'iyar ana tare da ita. Da mutane ne ba su gane ba, a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga kaza ya kaza, marasa imani sai su dinga shakka. Yanzu sana'ar bature ta ma kawo abu da ba ma musulman ba ma su suka kawo ta hanyar su wannan abun ya zo.
Saboda haka yan uwa muna godiya, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah, Allah ya bar mu da soyayyar annabi. A kabarin daman shi ake kawowa. A kabari idan mutum an binne shi a kabari, ka san da akwai karatu tun a farko ana cewa wai za matal abdu yawmal qiyamati ja'ahu munkarun wa nakir fi qabrihi wa qula lahu man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Hadisi Imam Bukhari ingantacce, abin da Imam Bukhari ya rawaita cewa idan mutum aka binne shi a cikin kabarinsa manzon Allah ake kawo. Manzon Allah ake kawo mutum wanda muke taruwa dan ƙaunarsa, wanda muke mai salati, shi za ka cikin kabari. Sai mala'iku su zo suna muzurai, la ya asuna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'maru, su suna kumbura suna ga kai ma taqulu fi hadha ar-rajul, ya tsakaninku da wannan mutumin? Wa ka ga ma mu salati muke masa, ƙauna muke masa, kuma ma har ma mu gan shi a mafarki. Daga nan in ta kama mu gan shi a fili ma mu gan shi a fili. Kwanan can na jin wani abu na kaman ma kai ka ce wasan kwaikwayo ake da kwakwalan wani, wai wani akan mafarki da annabi yake kokonto. Amma mafarki da annabi shi kokonto yake. Ko ala ga mata malam ana ga yaki wa yake magana ga kura. Mu almajiran su ga magana muke ta ganin annabi fa a fili. A fili fa ake ma magana. Imam Suyuti ya yi littafi Tanwirul Halak fi jawazi ru'yatin nabi wal malak. Haskaka duhu cikin halaccin ganin annabi a fili da ganin mala'ika a fili. Daman dai musulmi yanzu nan muka ce mala'ika Jibril ya zo gaban manzon Allah, kuma su sai na Umar sun gan shi. To ana ganin annabi, zaka ishe Ibrahim yana ra'aytu Rasulullahi jaharan wa yaqzatan bibari zahal zakal mahallu mahalluhu ra'aytu Rasulullahi jadu bi bughyati wa ma gaba an jahara barran wala bahara ra'aytu Rasulullahi nassa bi annani safirun lahu fil kainati mukhallis. Su uku ne a cikin diwani. Yawwa abi kenan za a ba da harjin su. Su uku ne ra'aytu ra'aytu. Amma akwai irin su wa fil hajji yawmul idi da khayfin min minan jiharan atanil Mustafa bil mina'i. Akwai inda kuma tafiyar za ta gaba da nan ya ce qad hababtu hatta arani kuntuhu wa rabbi lam yaqrib makanan wala waqata. Qad hababtuhu, kaga hubbu ɗin nan dai da kuka ce akan ta za a rube. Qad hababtuhu, na so shi fa hatta arani kuntuhu, sai da daga bani soyayya saboda kusaci kusaci. Na karantu wannan na gaya wasu misali saboda hankali ba kowa ne ya fahimta ba, amma daga nesa yake ji. Akwai wani abu da yake kusantar wani abu, to idan wani abu ya kusanci wani abu sai ka ga wannan abun ya zama wannan abu. Eh, akwai yawa samu guri zauna alaga mata malam. Akwai wani abu da yake kusantar wani abu. Idan wani abu ya kusanci wani abu, wannan kusatuwar sai ta sa wannan abun ya zama wannan abu. Wani shi kamar ya ce ka samu ko yanzu ko ka ne tasa ko tukunya, ka samu garoshin wuta, kaga akwai matsari, sai ka ɗora wannan tukunyar akan garoshi, sai ka zuba ruwa, shi ruwan zai ɗan kusanci wannan garoshin. Ya ana nan ana nan, ka burbuta ka burbuta, kaga kusaci ne yayi. To da mutum zai zo ya ma tari, ka ɗebi garoshin wuta ɗin ka watsa masa, girgijewa zai fita a guri. Amma da za ka ɗauki wancan makocin ka kyala masa, ko ya gudu a gashe ki, sai ka ji an je gurin masu magani ana cewa ku taimake shi ko masa tobo ne, a ce da Allah tobo ruwa za a masa ko tobo wuta. Ka taɓa gani mai tobo ruwa? To ya ake tobo ruwa? A wai ruwa, ai ruwa baya kuna alaga mata malam. Maƙwautaka ce ita wannan hubbu ɗin nan, hubbun nan da aka ce mai magana soyayya ita ce komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, na ce burki zan ja amma daga nan zan tsaya. A'a, Allah gafarta malam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce Allah ne ya faɗa. A hadisi Imam Bukhari wanda Abu Huraira ya rawaita. Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi ولا يزال عبدي يتقرب إلي Bin nawafili hatta ne uhibbahu. Kaga hubbu ce. Wala yazal abdi yataqarrabu ilayya wata ruwa bin nawafili hatta uhibbahu fa iza ahbabtu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijluhu allati yamshi biha wa la in sa'alani la'utiyannahu wa la in ista'azani la'u'izannahu rawahu al-Bukhari. Fa iza ahbabtu, akwai ruwa take cewa fa iza ahbabtu kuntuhu, ashe soyayya ce da kai Shehu Ibrahim ya ce kada hababtuhu hatta arani ya kuntuhu. To karkai challenge a Shehu Ibrahim, a halarar Allah ma haka abin yake. Kuma ita halarar Sayyidina Rasulullahi lamba 9 ce ita. Ita halarar manzo Allah takarimin ta misalin ta lamba 9, saboda shine kololuwar lambar manzon Allah. Har mu shiga wani karatun ko daban. Taran nan ita ce kololuwar lambar manzon Allah. Shi za ka ji mata 9, za ka ji Alkur'ani ya zo a watan 9, za ka ji Lailatul Qadr ya zo a lamba 9, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr. Lailatul qadr harfin nan idan ka lissafa lailatul qadr akwai lamun, akwai ya'un, akwai lamun, akwai ta'un, akwai lamun, akwai alif, akwai lamun, akwai kafin, akwai dalun, akwai rabun. Harfa 9 ne sau uku, 27, daren 27. Za ka ga auren sai da Aisha shekara 7, tarewa tana da shekara 9, shekara 9 ta matan 9. Shi alƙur'anin waɗanda suka da shi a gaban manzon Allah mutum 9 ne sabon annabi suka haddace alƙur'ani a gaban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To ita wannan alara ta sai duludi ta karimcin ta lamba 9, tun lambar da ka sani in ka zo take da 9, na yi soyayya a cikin ki, na shiga cikin ki 9, na ni yanzu 9, ni ba kaina yanzu, ni 9 na baki kaina. Eh, kamar hadisi na wato Ubayyu bin Ka'ab wanda yake cewa da manzo Allah, ya Rasulullah, ina so in yi salati, amma idan ne 100 ina so ya Rasulullah ne 50-50, naka 50 nawa 50. Sai manzo Allah ya ce ka kyauta, amma da za ka kara da yafi. Asalin ma cewa zai ba manzon Allah 25, 25, shi yana da 75. Manzo Allah ya ce ka kyauta da yafi. To shi ne sai Ubayyu dan Ka'ab ya ce ya Rasulullahi, na gano yanzu in ne salati 100 zan baka 50, ɗau 50. Ya ce ka kyauta da ka ƙara da yafi. Ya ce ya Rasulullahi, to in ne salati 100 a ala sabilil misal kana da 75, ina da 25. Manzo Allah ya ce ka kyauta da yafi. Ya ce ya Rasulullahi, in ne salati gaba ɗaya naka ne. Sai hadisi yake cewa izan tukubahan muka wa yughfaru laka dhanbuka. A sannan ka kai kizan shi Ibrahim yake cewa a azkura hajati amma tukutu sayyidi alayka salatullahi wasabi ajma'a. To wannan lamba da kake kallon ta, duk lambar ta zo ta kundin bala a tara take, ni yanzu ba da komai sai ke. Kaddara ɗaya ita ta tara sai take tara uwar gida ta, ni yanzu kawai na kare a ke ba ni. To nawa za a gani? Tara tara da ɗaya nawa ne? To ina lamba 9 yanzu? Lamba tsaye yawa ce ɗaya. Kaga ba tara, kaga ta ba ka ta araniya kuntuhu. Shine abin da wannan baitin da Shawul Islam yake nuna ma kada haɓar, saboda akwai masu kallon mu a duniya, dole sa musu gwari gwari. To yanzu ina lamba 2? Idan lamba 2 za ta zo ce soyayya a tara, ta ce to yanzu tara ni dai yanzu ba ni ga nan na kare a cikin ki. Tara tara da biyu nawa za ta zama? 11. To kaga lambobi ne guda biyu, ɗayar a tara da ɗaya nawa za ta dawo? Ɗaya a tara da ɗaya, a'a, ɗaya a tara da ɗaya ba. Bari mu koma. Biyu ce ta zo ta samu lamba 9, ajewa faran yawa. Biyu ta samu lamba 9, ta ce na ba da hadiyar kaina cikin ki, na ƙare a cikin ƙaunarki ba ni. Kaga biyu a tara da tara ai 11. Ai lambobin ƙwaya biyu ne, ɗaya ɗaya ko? To ɗayar a tara da ɗaya biyu, kaga biyun ta dawo, biyun ta dawo. Ai ka ta haka fito hatta a raniya kuntuhu. Haka in ka zo ukun ka tara da tara, ai uku a tara da tara misali nawa za ta bayar? 12. To ai lamba ɗaya ce da lamba biyu, kaga da ka tara ɗaya da biyu ukun ka ce za ta dawo.
Haka can dai ƙarshe. To a ƙarshe ita wannan kuma lambar ta tara, saboda tana da faɗi da yawa, idan duk da yanda za ka yi sau da ita, to za ta dawo ma gida ne, ba ta ɓata saboda gudu. Tara. Eh, idan akwai masu na'urar lissafi, saboda ga lokaci, su ɗauko zan yi musu tambaya. Masu na'urar lissafi, ai akwai abin lissafi a wayoyin mutane. Misali tara sau ɗaya nawa za ta bayar? Tara kenan. To tara sau biyu ba 18, ɗaya ce da takwas. In ka tara ɗaya da takwas, tara za ta dawo. Tara sau uku nawa za ta koma? 27. Biyu ce da lamba bakwai, biyu ka tara da bakwai, tara za ta dawo. Tara sau huɗu nawa za ta bayar? 30 da nawa? 36. To ai uku ce da shida. Da ka tara za ta dama tara. Tara so har abada. Wata tuna saboda haka sai in ka ji waliyai sun yi magana da ya ce kada habuntu hatta a raniya kuntu. In za ka yi ƙalubale sai dai mutum ya radda, Allah ya kare. Domin wato fai za a batu kuntu, Allah ne ya faɗa a hadisin qudsi. Saboda haka ita soyayya aka take a lamarin janabi na sayyidina Rasulullahi. Da ji kana son manzo Allah, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah. Wannan gari mai albarka, gaci zuwa na ne na farko. Ina cewa ku murna, Allah ne mai ta mana. Allah ya bar mu da manzo Allah, ya bar mu ƴan Tijjaniya na gaskiya ba na da'awa ba, ya bar mu almajiran Shehu Ibrahim na gaskiya ba na da'awa ba. Na'am. Ila zikir wal hufi alayhi salatu lillahi summa salamu. To shi dai wannan amshi alayhi salatu lillahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Fassara sa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, shine fassara alaihi salatu lillahi summa salamu. Afwan, afwan, afwan. Yawa, a fassarar alaihi salatu lillahi summa salamu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Shi kuwa assalamu alayka ya rasulullah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wannan taslimin wajen hukuncin manzon Allah ake ne. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم. Taslimi sallama manzon Allah. Shibran ya fasara wannan wa mahama qabal hadi fa inni musallimun wa qadin siyahu lam uridu wa lam ahwa. Amma salamin da aka tambaye manzon Allah kace assalamu alayka ya rasulullah, to shine alayhi salatu wa salamu. Shi ko salatu da man gashi nan, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ɗin nan wa sallimu taslima shine na assalamu alayka ya rasulullah. To ila bikiri salatin da muke wa manzon Allah, wannan salatin turakina ta dinga cicciba mu. Idan mutum ma'aikacin gwamnati ne yana son promotion kowane lokaci, za ka je an makale an ƙi masa promotion, zai dinga cewa shekara da shekaru yana guri guda. Ma'aikacin Najeriya kenan. Saboda haka shi salati taraki yake sawa, taraki, daga daraja, daga daraja, daga daraja, taraki. To salatin ya ba mu taraki wannan bikiri zuwa ambatan manzon Allah. Wato man ahabba shay'an akasar min zikrihi kenan. Wal hubbi da soyayya. Ashe yawan salati taslimi yana sawa bawa ya dinga samun ƙaunar manzon Allah, ya dinga yawan ambatan manzon Allah. Salati yana ƙara bawa tarki. Sai zaka ce Ibrahim abin da ya samu zai ce bi hubbi rasulillahi wa ma kuntu qawli shafi'an mutabajji'an wa ma masani sukurun yughayyibu aqliya jami'u usul jami'il masikina bi hamiya ta daga man lam yukazzib rabbiya wa yana wajen fi fil ma'arif lam tara faqad qadara aqdamu an darji sawiya wa qad alima al-aqwam anni kadimu fa wasul habibillahi yulfa. Samun manzon Allah yana wato ana samun su ne saduwa da manzon Allah, ana samun su ne da saduwa na da saduwa da ni. Zai ce wa za kullu min hubbi sayyidi mursalin. Duk abin da ko gana samu shugaban manzanni ne, shi ne manzon Allah.
Da soyayyar
Duk ilimin ma da zaka yi zai ina iza ka midar fikiri madahatu Muhammadan fasurtu zaka'an azdari bi iyasi تضيء لي الآفاق حتى كأنني أشاهد غيب الغيب دون المعاصي. وذاك بحب رسول الله سبحانه الذكر والهدى. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. Ya kamata mu maimaita channel channel ɗin da ake kama mu, saboda sanda aka fara wasu ba sa nan. Wanda suke hawa Facebook su sacin Shura TV ta Dariƙar Tijjaniya, Shura TV kawai a Facebook za a ga wannan zama, ko kuma kai sacin akan M Aminu Mai Diwani TV, nan ma za ka samu magana Facebook kenan, ko Faila TV ne, Faila, Faila TV, za ka ci karo da wannan karatun, ko Ruhul Adab TV za ka samu, ko Sahibul Fauda TV za ka samu. A YouTube kuma za ka iya sacin akan wato channel ɗin Awwal D Diwani TV a YouTube, za ka ci karo da su. Sai ka ɗan motsa wannan jarabutun subscribe, zai ka masa sallama, ko Amina A Faira a YouTube, ko wanda yake neman na murya 070 36 23 27 21 kike lambar mu da in ka sallama, wala Allah in muryoyin kuma an ji kusakurai muna karɓar gyara. Muna karɓar gyara, muna karɓar shawarwari, ko mun ba da shawarwari don alkamalu lillah. A rabta shay'an wa gabar ankan ashiyahu. Mu almajiran sufaye ne, kuma sufanci tawadu yake koyarwa, ba fankama da izza da isa ba. Muna tafiyar da al'amuran nan ne a bisa koyi da magabatanmu, kamar irin su Shan Tijjani bin Usman, irin su Shan Mai Hula, irin su Shan Sani Kafanga, irin su Mala Atiku, irin su Shan Ali Hawazi, irin su Abu Fatai, irin su Shehu na Shan Malam Ino Madabu da sauran ire-iren su. To sun wuce ko ba wani sabon karatu da za mu kawo don burga ko don wani abu, a'a, irin wannan da'awa ba ta kaiwa ko ina. Kullum bawa ya sun koyar da kansa zuwa ga Allah, ya koyi da magabatansa sai samu tsira. Ba wani abu ake nema na duniyanci ko samun wata fantama ba.
Ba magana kwata fantama ba. Saboda haka yan uwa za mu tsaya a nan saboda yanayi na lokaci kamar yadda muka faɗa.
Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, wanda muke kuskure Allah ya fi mana. Shehu da ya ce mu ta tafiya mu dai da kanmu, na san karamci ake mana wallahi. Karamci ya mana ya ce wai in tayi to kuma ni na dinga yi kuwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.
Ya ta kama ne ko ta wani yawa sai.